Labaran za cewar shugaban ƙasa ya bayyana dalilan da suka sa ya mayar da tsarin canjin kuɗin ƙasashen waje zuwa farashi na bai ɗaya. Hukumar zaɓe za ta yanke hukunci kan dakataccen kwamishinan ta na jihar Adamawa. An umarci manyan dakarun sojin ƙasar da su gaggauta yin ritaya ta ƙashin kai kafin na ranar Litinin mai zuwa. Da ƙetare kuwa, kotun ɗaukar ƙara a Burtaniya ta ce matakin korar bakin haure daga ƙasar zuwa Rwanda haramtacce ne. To, da tare da fatan an waye gare cikin ƙoshin lafiya, barkanmu da warhaka. Yau take Juma'a, Hajji babbar rana, 12 ga watan Zulhajja, shekara 1444 bayan hijira tafiyayen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama zuwa Madina, daidai kenan da 30 ga watan Yuni na shekara 2023 miladiya. Ga labaran tare da ni Abdulmumin Abubakar Tsanyawa. To, bara mu suma labaran daga can Abuja, inda tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana waɗansu kalamai ƙarin haske kenan kan wata sanarwa da aka ga tana yawo a kafafen sada zumunta, inda ya ce bai buƙaci shugaban ƙasa mai ci a yanzu Bola Tinubu da kada ya binciki tsaffin ministoci da sauran hadiman da suka yi aiki tare da shi a gwamnatinsa ba. Mai magana da yawun tsohon shugaban ƙasar, Malam Garba Shehu, ne ya bayyana haka shafin su Twitter ranar Alhamis. Malam Garba Shehu, wanda ya ɗora hoton shugabannin biyu a shafin na Twitter, ya ce saɓanin rahoton da ke yawo a gari wanda ke bayyana cewar shugaban ƙasa na yanzu Bola Tinubu ya tabbatar wa Buhari cewar shi da waɗanda suka yi aiki tare da shi sun tsira daga binciken aikata cin hanci ko karɓar rashawa, inda ya ce a halin yanzu tsohon shugaban ƙasar yana birnin London yana hutawarsa. A cewar kakakin tsohon shugaban ƙasar, babu kowa cikin ɗakin da tsohon shugaban ƙasa Buhari ya gana da Tinubu a birnin London da har wani zai fito na kwarmata irin wannan bayanai. To, a wani ɓangaren kuma, shugaban kasa Bola Tinubu ya ce da ya ga dama da ya ƙyale a riƙa tafiyar da tsarin canjin kuɗin ƙasashen waje kan yadda ya samu ana yi, domin shi ma a ci gajiyar tsarin, amma kuma bai yi haka ba saboda ci gaban ƙasa. Shugaban ƙasar ya ce ya gwammace ne ta tsarin farashin canjin kuɗaɗen ƙasashen waje a hukumance domin ceto ƙasar daga halin ni'yasu da take ciki. Shugaban ƙasar ya ce ya ɗauki matakin ne domin amfanin al'ummar ƙasa, kamar yadda ya kan batun cire tallafin man fetur. Ya bayyana haka ne ranar Alhamis a liyafar da gwamnatin jihar Lagos ta shirya masa domin karrama shi a gidan gwamnatin Lagos da ke Marina. Hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta ta ce nan ba da jimawa ba za ta ɗauki mataki kan batun dakatarwar da aka yi kwamishinan ta na jihar Adamawa, Hudu Yunusa Ari. Kwamishinan hukumar zaɓe ta ƙasa kuma shugaban kwamitin da kan masu zaɓe, Festus Okoye, shi ne ya bayyana haka yayin wata hira da aka da shi ta cikin shirin Siyasa Yau na gidan talabijin na Channels wanda a gabatar da yammacin jiya Alhamis. Ya ce 'yan sanda sun kammala bincike kan wannan takaddama. Festus Okoye ya kuma ce kwamitin da hukumar ta kafa ya kammala tattara hujjoji da zai aiki da sojan tuhumar dakataccen kwamishinan zaɓen na jihar Adamawa. Idan ba manta ba, dakataccen kwamishinan zaɓen ya jawo cece kuce kan zaɓen gwamnan jihar Adamawa da aka yi ranar 15 ga watan Afrilun bana, lokacin da ya ayyana Sanata Aisha Binani ta jam'iyyar APC a matsayin wadda ta lashe sakamakon zaɓen gwamnan jihar yayin da ake tsakiyar tattara sakamakon zaɓe. To, a wani ɓangaren kuma, kwamishinan hukumar zaɓen ta ƙasa Festus Okoye ya musanta zargin cewar hukumar zaɓen ta yi almubazzaranci da kuɗaɗen da aka bata sakamakon gazawar ta wajen ɗora sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da aka yi ranar 25 ga watan Fabrairu a rumbun ta tattara sakamakon zaɓen shugaban ƙasa. A watan Maris ɗin bana ne shugaban hukumar INEC, Farfesa Muhammad Yakubu, ya bayyana cewar tangarɗar na'ura da aka samu shine ummul aba'isi na kasa ɗora sakamakon zaɓen a shafin hukumar. Sai dai a lokacin da yake magana kan batun ta cikin shirin Siyasa a Yau na gidan talabijin na Channels, Festus Okoye ya ce ba daidai ba ne a ce hukumar ta ɓanatar da kuɗaɗen da aka bata. Okoye ya buƙaci 'yan Najeriya da kada su yi gaggawar yanke hukunci kan gazawar hukumar saboda ba ɗora sakamakon zaɓe a kan rubutar sakamakon zaɓe da ke kan shafin hukumar na intanet ba. Shugaban hukumar kula da ayyukan jami'an 'yan sanda ta ƙasa, Dr. Solomon Arase, ya ce haɗin gwiwa tsakanin hukumomin tsaro da takwarorinsu masu zaman kansu zai bunƙasa tattalin arzikin Najeriya.
A wata sanarwa da hukumar ta fitar ranar Alhamis, ta bayyana cewar shugaban ya bayyana haka ne a wajen wani taron ƙara sanin makamar aiki kan gwada da shugabanci na gari na shekarar 2023 da wata ƙungiya ta ƙasar Amurka ta shirya cibiyar bunƙasa harkokin aikin gona ta ƙasa da ke birnin Ibadan. Solomon Arase, wanda ya kasance tsohon sufetin 'yan sanda, ya da muhimmin rawar da jama'a masu zaman kansu ke takawa wajen inganta sha'anin tsaro a Najeriya. Tare ɓangaren na tsaro, rundunar sojin ƙasar nan ta bai wasu manyan jami'an ta waɗanda suka kasance a gaban sabbin waɗanda aka bai wa matsayi a rundunar da su gaggauta ajiye aiki ba bisa raɗin kan sunan da ranar Litinin mai zuwa. Umarnin da yana kunshe ne cikin wata sanarwa da mai ɗauke da sa hannun Manjo Janar Yahaya, wadda aka fitar a madadin babban hafsan tsaro na ƙasa. Sanarwar ta umarci ɗaukacin waɗanda matakin ya shafa, walau a ɓangaren sojin ƙasa ko na ruwa ko ɓangaren sojin sama, da su gaggauta bin umarnin kafin nan da ranar Litinin. Wannan da ita ce al'adar da ake gudanarwa a ɗaukacin rundunar sojin ƙasar nan da zarar an naɗa sabbin mukamai. Hukumar kula da harkokin sadarwa ta ƙasa NCC ta ce za ta umarci kamfanin sadarwa da ke Najeriya da su tabbatar suna ganin abokan hulɗar su da suka ziyarci cibiyoyinsu domin yin wani ƙorafi a cikin abin da bai wuce mintuna 30 ba. Bayanin hakan dai yana kunshe ne cikin wata sanarwa da hukumar ta fitar a shafin ta na intanet a ranar Alhamis. A cewar sanarwar, ya zama wajibi kamfanin sadarwar su riƙa karɓar abokan hulɗar su da suka ziyarci cibiyoyinsu a cikin abin da bai haura mintuna 30 ba. Wannan sabon tsari dai ya saba da yadda ake gani yanzu, inda abokan hulɗar kamfanin sadarwa ke shafe sa'o'i a cibiyoyin sadarwar da suka je ba tare da an saurare su ba. To, ƙarfe 6 har da mintuna 7 a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da ke nan jihar Kano, 5 kenan da mintuna 7 agogon GMT da Ghana. Labaran barka da asuba ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo, faɗa ra'ayinka, mita 93.1 zango FM. Za ku leƙawa shafin mu na Facebook kan Arewa Rediyo 93.1 domin yin tsokaci kan labaran, ko ma ku ziyarci shafin mu na intanet kan arewaradio.com domin karanta labaran da muke wallafawa. To, daga ƙetare, kotun ɗaukar ƙara a Burtaniya ta ce korar bakin haure daga Burtaniya zuwa Rwanda ya saba wa doka. Kotun ta yana shirin da ya haifar da cece kuce saboda rashin tsaro a matsayin wanda ya saba wa doka. Mai shari'a Lord Burnett ya bayyana cewa a halin yanzu ba za a iya ɗaukar Rwanda a matsayin mai ingantaccen tsaro ba da har zai sa a riƙa tura bakin haure zuwa cikin ta. Yanzu haka dai Firaministan Burtaniya Rishi Sunak ya nuna rashin amincewarsa da wannan hukunci, inda ya ce gwamnati za ta miƙa batun zuwa gaban kotun kolin ƙasar.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya yaba wa kamfanin Aspira Nigeria Limited bisa shirya bukukuwan sallah na tsawon kwanaki 5 ga abokan hulɗarsa a nan Kano. Sarkin, wanda ɗan iyan Kano Alhaji Ahmad Ado Bayero ya wakilta, ya bayyana haka ne a wajen bikin buɗe taron da aka yi a Ado Bayero Mall a ranar Alhamis. Ya bayyana cewa wannan shine karan farko da ake gudanar da irin wannan tsari a nan Kano. Da yake magana madadin kamfanin, manajan shiya na kamfanin Aspira a nan Kano Jamilu Isa Idris ya ce bukukuwan sallah na tsawon kwanaki 5 da kamfanin ya shirya na da manufar ganin kamfanin ya ƙara inganta alaƙa da ke tsakaninsa da abokan hulɗarsa. A wani ɓangaren kuma, wakilin Abdul Gaffara Kana Bayo ya rawaito mana cewar fitattun jarumai irin suna Mens da Sani Danja da Adam A Zango da Umar M Sharif ne suka albarkaci taron da kamfanin Aspira ya shirya. Kazalika, manajan shiya na kamfanin ya ƙara da cewa kimanin mutane 18 ne suka samu naira 50,000 kowannensu, yayin da wata mace daga jihar Nasarawa ta samu naira 100,000. Kazalika, wasu daga cikin yara da suka shiga gasar raye-raye sun koma gidajensu da kayayyakin Viva a matsayin kyauta.
Labarin wasanni.
To a ɓangaren na wasanni, dan wasan Faransa N'Golo Kante ya sayi wata ƙungiyar ƙwallon ƙafa da ke buga aji na uku a gasar Premier Belgium. Kante mai shekara 32 zai karɓe ragamar shugabancin ƙungiyar ta Royal daga hannun mamallakinta Flavio daga ranar 1 ga watan Yulin gobe. Wannan rana ta 1 ga watan Yuli ta daidai da ranar da Kante zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al-Ahli take Saudiya gadan-gadan bayan ya raba gari da Chelsea. Kungiyar ta ce babu wani bashi a kanta yayin da za a kafa sabon kwamitin daraktocin ƙungiyar nan da 'yan kwanaki masu zuwa. Kante dai ƙwararren ɗan wasa ne da ya kasance cikin tawagar da ta lashe wa Faransa gasar cin kofin duniya shekarar 2018. Kazalika ya lashe wa Chelsea gasar zakaran Turai da kofin Premier Ingila har ma da kofunan Europa da FA.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Tsakar ranar yau da dar Allah, ƙaramar hukumar Garko a nan kawai da kuma Katsinan Dikko za su kasance ne cikin hasken rana jifa-jifa bisa ma'aunin sashi na 35, yayin da birnin Gwara a Kaduna da Gasara can Taraba za su kasance cikin gajimare bisa ma'aunin sashi na 31 zuwa 33. A kudancin Najeriya, birnin Uracin Imo da Badun a Oyo za su kasance ne cikin hadari a bisa ma'aunin sashi na 29 zuwa 30, yayin da Obi a can Bayelsa da Enugu za su kasance ne cikin cida bisa ma'aunin sashi na 28 zuwa 30. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, Oyem a can Gabon zai kasance ne cikin cida bisa ma'aunin Celsius na 28, yayin da Maraɗa jamhuriyar Nijar zai kasance cikin hasken rana bisa ma'aunin Celsius na 37.
Abubuwan da suka faru a makamanciyar rana irin ta yau.
A rana irin ta 30 ga watan Yunin 1969, Najeriya ta haramta ayyukan ba da tallafin agajin abinci da magunguna na ƙungiyar ba da agaji ta Red Cross a yankin Biafra da aka gwabza kazamin yaƙi a ciki. An yi hasashen cewar kimanin mutane miliyan 3 ne za su mutu saboda yunwa a lokacin matuƙar ba ɗauki matakan da suka dace ba. Sai dai makonni 2 bayan faruwar lamarin, biyo bayan matsin lamba da shugaban ƙasa na wancan lokaci Janar Yakubu Gowon ya fuskanta, ya ƙyale ƙungiyar ba da agaji ta Red Cross damar jigilar magunguna da kayan abinci zuwa yankin na Biafra. Kazalika rana irin ta 30 ga watan Yunin 1988, ƙasar Zimbabwe ta daƙile yunkurin wasu kwamandojin Afirka ta Kudu na ceto su jami'an ƙasar su guda biyar da ke fuskantar shari'a a ƙasar sakamakon zargin su da yunkurin kaiwa jam'iyyar ANC harin bam a Zimbabwe. A rana mai kamar ta 30 ga watan Yunin 1983, marigayi Kanar Muammar Gaddafi, shugaban ƙasar Libya, ya tashi zuwa Rabat na ƙasar Morocco domin tattaunawa da Sarki Hassan na biyu. Ziyarar tasa dai ta kawo ƙarshen takun sakar siyasa na tsawon shekaru 14 tsakanin ƙasashen biyu, tare da sake kulla ƙawance da ke tsakaninsu. To sauraron ranka ta kabi labaran barka da asuba kenan, sai kafin mai sallama ga bitar kanunsu. An ji cewar shugaban ƙasa ya bayyana dalilan da suka sa ya mayar da tsarin canjin kuɗin ƙasashen waje zuwa farashi na bai ɗaya. Hukumar zaɓe za ta yanke hukunci akan dakataccen kwamishinan ta na jihar Adamawa. Daidai lokacin da aka umarci manyan dakarun sojin ƙasa da su gaggauta ritaya ta ƙashin kai kafin nan da ranar Litinin. Da ƙetare kuwa, kotun ɗaukar ƙara Burtaniya ta ce matakin korar bakin haure daga ƙasar zuwa Rwanda haramtacce ne. Iya shegantaka noma da babbar riga, iya shegantaka noma da babbar riga, karin maganar kenan a wannan rana. To a madadin sashen labarai da kuma al'amuran da kullum na Arewa Rediyo mita 93.1 zangon FM, Sandra Kaurace ta tsara su, sai kuma Kamaluddin da ya sarrafa na'ura. Sunana Abdulmumin Abubakar Tsanyawa, mahuta lafiya.